Barka ku da warhaka, barka ku da kasancewa tare da mu masu bibiyan mu da sauraron mu. Muna muku fatan alheri. Ku biyo mu domin jin labarin da muke ɗauke da shi. Labarin da muke ɗauke da shi ya biyo bayan abin da ke faruwa a jamhuriyar Nijar, matsalar man fetur da ake fama da shi a jamhuriyar Nijar, wanda 'yan Nijar da dama suna ta tsokaci dangance da wannan al'amari da ya shafi rashin man fetur da ake fama da shi a jamhuriyar Nijar. Masu ruwa da tsaki a Nijar, jiya an yi magana da wani jigo daga cikin mahukunta waɗanda suke shugabobi na Sonidep, wanda ke kula da harkar sayar da man fetur na Sonidep. Inda ya ce ya magana ya ce abu biyu ne suka kawo wannan rashin man fetur da ake fama da shi a jamhuriyar Nijar a yanzu. Ya ce yaƙi da fasa ƙwauri, hana shigowa da man fetur daga waje shine ya kawo rashin man fetur da ake fama da shi a Nijar. Sannan ya ce kuma har yau na biyu, abin da ake tacewa ganga 25 ne Sonidep, Sori saka tacewa Sonidep a ƙasa, wanda kuma babban birnin Yamai kaɗai wannan karan mai ya yi ƙaranci a sayar da shi. Abin da ke isa wanda ake ƙiyasin zai isa shine a tace ganga 50. Ganga 50 ne ya kamata a tace sakamakon ganga 25 da ake tacewa kowane wuni. Ganga 25 wanda ake tacewa ana kiyasin cewa ko birnin Yamai ganga 25 ba su isa. Don haka ya kamata Soraz ta ƙara adadin man da take tacewa wanda take ba Sonidep. Soraz ta ƙara adadin saboda circulation na ƙaruwa, motoci suna ƙaruwa a cikin Nijar, wanda yanzu a lissafin da ake yi na farko yanzu an huce shi, saboda ya kamata kowane lokaci a dinga yana ƙarawa. Bai kamata ce ana saida ma Mali mai lita dala 40 ba, mu cikin ƙasa Nijar muna sha ne sama ga jika ko kuma fiya ga jika. Bai kamata ba, ya kamata ko da mai ya yi tsada a Nijar yadda muke tace mai, ya kamata a ce mai bai wuce 120 sisan franc CFA. Kenan wannan shine kamata hukumomin su duba. Muna kira da babbar murya zuwa ga hukumomin ku biyo mu domin jin ra'ayin mutane waɗanda suke badawa dangance da wannan lamarin wanda yake faruwa a Nijar.
Matsaloli da anka samu, CNSP ba su ne adalai ba, ba wurin su ne duka matsaloli. Ikon nan da ya huce shine matsala. Kuma mun samu waɗansu kokon Facebook cikin WhatsApp suna ta faɗin wanga zance, a'a, ikon da ya huce su ne sun ka zalunci mutane, shi yasa muna cikin wanga wahala. Dan shi ne kokowa fa ba ta yi da siyasa da son rai. Ko kana siyasa, siyasa ba son rai ne. Ko kana siyasa ka faɗi gaskiya. Na ga wani cikin Facebook ya faɗi wannan. Ka san ɗan Nijar dama haka ne, in dai akwai ra'ayin siyasa cikin lamarinka, kuma siyasa na son rai, dama abubuwan ga ba abin mamaki ba ne. Ko ka samu ka laɓe wani wuri, duk matsalan da aka samu cikin ikon na CNSP, CNSP ba ta da matsala ita, a ikon da ya huce shi adda matsala. Kun ga rayuwar da muke nan ga mu 'yan Nijar. In dai kana son mutum, ko mutum ne kana kusa, kusa gare shi, ya yi ma wani abu, ko kana son shi dai, kana son shi dai ne, duk laifin da ya yi ko an samu matsala, ba ka ce vraiment ga matsalar shi na ka gyara, kai laifi ka gyara. A'a, shi bai da laifi. Shi kamar mala'ika, kamar mala'ika ne, bai da laifi. Saboda mi? Saboda kana son shi. Wannan baka so shi adda laifi. Ba gina ƙasa da haka. Lokacin iko nan da ya huce, an ka ce mana 20,000 barrel ake samu. Ma'aikantan sun ka zaka sun ka ce mu an ka zaka an kai an kwatanta mun yayi wannan, yayi haka. Ai ina tsammanin ikon da ya zaka ya kwatanta mun lokacin da an ka ce mun kamar misali ake litir 20 ake samu, sun ce a'a, ya huce litir 20, litir 35 ake samu. To ina so in tambayi mutane, cikin wanga lokacin ya kamata a samu matsala ta essence ko wancan lokaci? Ina tsammani wancan lokacin da ya huce ya kamata a samu matsalan essence, paske an ce ana ɓoye mun wasu abubuwa, kuma kaman 20,000 barrel ake samu. Wanga lokaci ya kamata ka a samu matsalan essence, saboda mi? Paske an kwatanta mun abin da ake samu, an ce mun da ba haka ne, ya huce. Kuma an zo an yi mana haske, an kwatanta mu wasu abubuwa cikin, an hidda mu cikin duhu. Ina tsammanin wanda ya hidda mu cikin duhu bai kamata a ce lokacinsa a samu matsaloli. Paske wanda ake zargi yana cikin duhu, wanda a cikin duhun nan lokacinsa ba a samu irin matsalolin ga ina gani. Ko an samu irin matsaloli lokacin shi, wanga lokaci bai kamata a samu irin shi. Adalci shine wanda ke nan ga jagora, an samu matsala ake a gyara, ba wanda ya huce a ce shine matsala. Inda haka nan ne kenan duka jagororin Nijar su adda matsala. Paske wane ya sabka ne, wane ya hau, wane ya sabka, wane ya hau, wane ya sabka, wane ya hau. Kusan shekara 2 CNSP suna mulki, suna ga mulkin mu. Kwanakin ga an fara samun matsalar essence, a'a, ba su adda laihi. Mutanen tarayya su adda laihi sun kai mulki baya. Wannan ya zama rashin adalci.
Kun gani ko? Dan shi ne mutane suna gwagwarmaya da son rai bai yi. Shekara kusan 2 ana ga milki, ga technicien, ga komi. Ko an yi aikin ta'asa an lalata, ba a yi ɗaukan matakai da ake gyara. Ai dama in an yi juyin mulki ko iko ya canza, saboda mene? Saboda a gyara ai kuskuren da an kai baya shine mana. Ai dama canji da ake yi ko juyin mulki da ake yi saboda a gyara aikin ta'asa da an kai baya shine mana. CNSP sun zo su gyara aikin da an kai baya. Amma cikin gyara an samu matsala, sa kyawa ba su da matsala, wa'ancan da matsala. Wannan ya zan rashin adalci, ya zan son rai. Kun bayan haka mun ji directeur commercial na Sonidep, cikin kwatancen shi ya kwatanta mana cewa yanzu farar da ake yi ya rage. Dalilin haka yanzu shi yasa essence ta yi wuya, tunda mutanen da ke fraud yanzu babu fraud, kowa ya zaka yana shan mai man da ya kamata. Ina tsammani saboda me aka ce, saboda me ake sa technicien? Technicien biya su ake. Suna nan suna lura in mutum guda ya karu ya kamata su sani, in consommation litre guda ya karu a Niger ya kamata su sani man. To consommation ta karu, an ka ce mun 7000 barrel consommation nationale, 7000 barrel ne ko? Ai ba 7000 barrel za mu saya sai tashin kiyama, tunda kullum Niger al'umma karuwa take nan gai, kuma kullum consommation karuwa take nan gai. Kenan ai ba mu tsaya kullum 7000 barrel man. Kullum ya kamata technicien suna lura in consommation kaɗan ya karu, a yi signalé ken forage, a yi forage kai kun gani consommation yan Niger ya karu, essence ya kamata shi kai haka. Haka ake man. Saboda me ake ta technicien? Kenan ina tsammani kenan ni da gani na kenan abin da mutane ke nufi 7000 barrel consommation nationale kenan haka za ta tsaya ba ta kuma karuwa. In al'ummar Niger sun karu, in consommation locale ta karu, kenan wannan barrel da ake 7000 barrel wannan consommation locale kenan ita ba ƙara ta. Saboda me an sa technicien? Saboda abubuwan gaman. In consommation ta al'umma ta karu, approvisionnement da ake mun ta karu. Me yasa Tanja ya hidda essence? Farko miye ne? Al'umma 'yan Niger sun unhan da essence. Dalilin haka ne an ka hidda mana essence, Tanja Allah gafarta mai. Kenan sai na gida ya koshi sannan na waje ya koshi. Haka ake yi saboda shine Tanja hidda mana essence mu. Kenan mutane sun da nan da Allah a bar shi. In ana tare da ko kana tare da iko, in ka kuskure yayi barke wanda ya kuke sha da lahi. Ai ikon da ya zaka yake suwa da laihi ko ya zo gyara ne, to kin gyaran ne an samu matsaloli sai a ce a'a nan ba su ba su laihi, wannan da laihi, kamar su mala'iku ne kenan ba su kuskure. Tun kun ga gwagwarmaya da mutane ke yi, wasu ma sun yi nisa ma suna ce ma tashi hankalin ake nan samu ma Niger da wasu matsalolin ma a'a Tanja ma ne adda matsalan, paske in ba da yadda zake matsalolin ba su zaka. To wannan gwagwarmaya na tsawon rai bai mutum shi yi gwagwarmaya na gaskiya shine gaskiya. An ce ma'aikatan nan ba su yi, ku kun zaka kusan shekara 2 kuna iko, an samu matsala sai wa'yansu wasu kawai dan kana bin kana son iko, ai ba ku da ke son iko ma. Ba dan kana son iko ne ka ce a babu su ba su laifi, da an samu matsala wa'annan su da laifi su ba su laifi. Ana ginin ƙasa da haka. Allah ya tsauka.
Menene shawarar ku, wace shawara kuke ba da dangance da wannan lamari? Ku rubuta mana ra'ayin ƙasan comment. Idan farko ne kasancewa ka a wannan shafi namu mai albarka Media TV, ka danna mana subscribe, kai like, kai share. Mun gode da bibiyar da kuke mana a kowane lokaci. Ku dinga rubuta mana ra'ayoyinku da kuma ba mu shawarwari domin saboda abin da ke ƙara mana kuma abin da ke ƙara ku. An ka ce munduwa bi ka kacal, hannu biyu ke wankin juna. Da haka muna buƙatar ra'ayukan ku jama'a masu sauraron mu.